Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 43. Rantsa idanun sai zuciyarsa na dukan uku uku. Muryar Daɗi ya jiyo yana faɗin, "Wannan ba ita bace." Likitan ya ce, "Bari mu duba sauran biyun to." Ajiyar zuciya Anwar yayi yana mai dafa kafaɗar Hafiz. "Alhamdulillah, abokina ba ko ɗaya a cikinsu." Ajiyar numfashi yayi, "Alhamdulillah," ya faɗa a zuciyarsa yana mai fita daga ɗakin da sauri yana ƙara godiya ga Allah. Salama suka yi wa likitan suna mai masa godiya. Zaune suke a masaukin falon Daɗi. Ba mamaki bayan ya ajiye su ne ya ɗauki su waɗannan da hatsarin ya ritsa da su. Eh, tabbas kam hakan ce ta faru, sai dai abin ya fara bani tsoro fa, saboda na ga wankin hula na shirin kai mu dare. Duk inda ake zato babu su, ba labarinsu. Sannan kuma 'yan sanda sun yi iya ƙoƙarinsu amma babu wani labari. Jikina ya yi matuƙar sanyi, Daɗi ya yi maganar cikin damuwa. Tashi Hafiz ya je wajen tagar falon yana kallon harabar gidan ya ce, "Ni kuma Daɗi wani tunani ne yake yi mini yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Duk da dai ban da tabbaci akan hakan." "Menene?" "Komai ƙanƙantar tunani kar ka bar shi a ranka. Ba mamaki faɗar zai iya kawo mana wata mafitar." Dawowar sai ya zauna akan kujera cikin jan numfashi ya ce, "Zara suna kusa da mu. Tabbas ba wani waje suka tafi ba. Idan har ba wani waje suka tafi ba, Hafiz, ai da mun gansu, tunda babu inda ba mu je ba. Sannan 'yan sanda suna ƙoƙari wajen neman su. Shi yasa na ce suna kusa, Anwar. Saboda binciken da 'yan sanda suka yi, da a ce sun bar garin nan, da dole za a samu wata shaidar gani da ido a tashoshin garin nan. Haka kuma duk wasu masu ababen hawa dai da suke da ƙungiyoyi mun je, amma ko mai kama da su ba a gani ba. Hakan ya sa nake tunanin tabbas suna garin nan kuma cikin dangi." Dukansu suka yi shiru na 'yan daƙiƙu kafin daga bisani Daɗi ya katse shirin. "Maganan nan da kai ta sa mini wani zargi. Duba mana ƙarfe nawa yanzu." Kai dubansa ga agogon da yake manna a hannunsa yayi, "Ƙarfe 10 daidai," Hafiz ya ba Daɗi amsa idanunsa a kansa. Daɗi bai ce da shi komai ba sai miƙewa da ya tsaye yana ɗaukar kiɗin mota. "Daɗi, fita za ka yi?" Anwar ya masa tambayar yana mai kafe shi da idanu. "Za mu koma gidan yayarta Fati. Na fi zargin suna gidanta ko kuma dole ta san ina suka je." Karɓar kiɗin motar Anwar ya yi suka fita gaba ɗayansu. Cikin sa'a suka samu mai gidan tare da baƙo a ƙofar gida suna magana. Yana ganin su ya sallami baƙon ya zo wajensu. "Sannunku da zuwa, ku ne tafi da daddaren nan?" "Wallahi kuwa Alhaji Usman, ai mun zo ba mu tarar da kai ba." "Allah sarki, da yake na yi tafiya jiya na dawo da yamma. Bismillah ku shigo." Falon sai kai su bayan sun zauna. Ya kuma ƙarin haƙurin Malam Husaini, lokaci kuma ya yi. "To, ka gani lokaci ya yi kam. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Ubangiji Allah ya ba mu guzurin tarar da su alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Ai ranar da aka yi rasuwa ina gari, ranar addu'a da safe tafiya ta taso mini. Na so na kira ko ta waya na ma ta'aziyya. Fati take faɗa mini ai baka ƙasar. An ta kiran wayar ku ba a same ka ba." Cikin gyara zama Daɗi ya ce, "Tabbas an yi haka, ba komai, Allah dai ya ba da lada. Amin ya Allahu." Abubuwa marasa daɗi sun ta faruwa. Na dawo na tarar da mai ɗakin mamacin da ita Zahra ake faɗa mini abin da ya faru. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Daɗi da su Hafiz, suna masu sauke ajiyar zuciya kusan a tare. Alhaji Usman ya kalle su da mamaki. "Lafiya kuwa?" "To Alhaji Usman, a yanzu dai na ce lafiya, saɓanin daƙiƙu da suka gabata, saboda ko da muka zo ba mu tarar da kowa a gidan ba. Mun ta yawon nema amma ba mu gansu ba. Har gidan nan mun zo aka ce ba sa nan. Yanzu ma dai mun zo ne ba don muna da tabbacin za mu same su ba. Wannan ai shashanci ne, ku zo har gida kuma ta ɓoye muku gaskiya? Ni wallahi sam ban sani ba. Sannan da na dawo ba ta faɗa mini ka zo ba. Kawai dai sun faɗa mini abin da ya faru. Gobe ma suke shirin tafiya Jigawa wajen baffansu. Ba komai, ka san ɓacin rai, babu abin da baya sawa. Alhamdulillah dai tunda suna nan.
Dama addu'ar da muke ta yi kenan. Allah ya sa suna hannun ƙwarai. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, ina zuwa. Bayan fitarsa daga falon, Anwar ya ce, ikon Allah, Daddy, ka ga dai hasashen Hafiz ya zama gaskiya. Wallahi kuwa, ai sai mu gode wa Allah da ya sauƙaƙa mana lamarin. Mu tafi ko? Mu tafi ina? Anwar ya masa tambayar idanunsa a kansa. Fuska a haɗe ya ce, gida mana, tunda an san inda suke, ai magana ta ƙare. Duk kuka da ciwo da kai na son ganinta ya tashi a banza? Hararsa yayi yana mai kama hanyar fita. Eh, ai fa yanzu ka samu kanka. Dole ma ka samu zarafin hararata. Hafiz, Anwar, duk ku da ku zauna. Daddy, bai kamata mu zauna ba, tunda hakan suka zaɓa, kawai mu yi tafiyar mu. Haba, kwana nawa suna wahalar da zukatanmu da kuma jikinmu. Fushi ba namu ba ne Hafiz, ko me suka yi suna da gaskiya, laifi na mahaifiyarka ne ba na kowa ba. Duk abin da suka yi ni ban ga laifinsu ba, don haka koma ka zauna. Zama ya fuskarsa a haɗe duk da haushinta da yake ji, sai dai zuciyarsa ɗokin son ganinta take yi. Zaune take akan kafet ta kife kanta cikin kujera. Wai ba za ki raba kanki da wannan kuncin ba ko? Abincin kirki ba za ki ci ba. Ko yaushe kina kunshe cikin ɗaki kina kunci. Wallahi kar ki kashe kanki a banza akan wani ɗa namiji da ba a ce dole sai da shi za ki rayu ba. Ɗago kanta ta yi tana share hawayen da suka kwaranyo a cikin kurmin idanunta. Ta ce, ni fa ba akan yaya Hafiz ba ne, kawai ina kewar abbana ne. Na yarda da kewar abban naki, amma har da maganar Hafiz tunda an hana ki magana da shi. Haifar ki fa muka yi, ba za ki yi mana wayo ba. Duk abin da kika ga muna yi, mutuncinki muke janyo miki, domin ban ga dalilin na cewa ɗan wacce bata san darajar ki ba. Momi, ai to na ga ba shi ne ya mana laifi ba, kuma ko Allahn da ya halicce mu baya kama wani da laifin wani, ballantana kuma mu bayi. Dan Allah ku fahimce ni. Daddy da yaya Hafiz ba su cancanci hakan daga gare mu ba. Momi za ta yi magana, mama ta katse ta tana faɗin, ƙyale ta yaya Fati, rashin sanin ciwon kai ne yasa ana nuna mata gabas tana yin yamma. Ƙarshen wa shigowar Alhaji Usman ya sa ta yin shiru, yana daga bakin ƙofa ya ce, yanzu abin da kuka yi kun kyauta? Saboda Allah, bawan Allah nan ya cancanci hakan daga gare ku? Kun kuwa san irin wahalar da ya sha wajen neman ku, ya zo har gidan nan ku ɓoye masa kanku? Oh, Allah dai ya sa ba faɗa masa kai suna gidan nan ba Alhaji. To zan ɓoye masa gaskiya ne? Ko irin ƙwaƙwalwar ku ce da ni? San ba ku kyauta ba abin da kuka yi. Mama ta sunkuyar da kanta, ka yi haƙuri, kawai mun yi hakan ne don yanke duk wata alaƙa da su saboda zaman lafiyarmu, don matuƙar ba mu fita rayuwarsu ba, Turai ba za ta taɓa barin mu mu zauna cikin salama ba. Wannan ya sa muka ɓoye musu. Zama ya akan kujera yana faɗin, sharrin mutum ɗaya ba zai goge alkhairan mutum biyu ba, ko ma na ce alkhairai. Ya nuna Fati yana faɗin, ke Fati, babu adadi na sha jinki kina yaba alkhairan ɗan uwan mijin ƙanwarki. To saboda menene za ku biye wa shirman wacce bata isa komai ba? Sannan ta ya za ki raba alaƙar da ta riga ta haɗu? Kina tare da jinin ɗan uwansa, sannan ga cikin ɗansa a jikin ‘yarku. Ai alaƙa ta riga da ta haɗu, babu zancen rabawa. Haka ne am ɗaga mata hannu yayi, kin ga Fati, ba na son jin komai. Ku tashi mu je, ga su can a falo. Wani irin farin ciki ta ji har bata san sanda ta nufi hanyar fita waje ba. Ai sai ki zo ki ɗauki mayafi. In kin so ma daga can sai ki bi su, tunda kare ya cinye zuciyar taki. Kallon mama ta yi jiki a sanye ta kasa ɗaga ƙafafuwanta daga inda take. Alhaji Usman ya ɗauki hijab ɗin da ke kan kujera ya miƙa mata. Kin ga Zahara, ƙyale iyayen nan naki. Maza ki je ki ga mahaifinki da mijinki. Kin ji ko? Gyaɗa kanta kawai ta yi bayan ta sa hijab ɗin ta fito kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Kanta ta kifa jikin Daddy, ji take kamar abbanta ne, kuka take sosai ya kasa hana ta sai ƙoƙarin haɗiye nasa kukan da yake. Hafiz ya kafe ta da idanu, tausayinta yake ji sosai. Ji yake kamar ya rungume ta a jikinsa ya lallashe ta. Ina mai miƙa ta'aziyata a gare ku. Ubangiji Allah ya masa rahama ya kuma ƙara mana juriya da haƙurin rashinsa da muka yi. Domin rashi ne da ciwonsa ba zai taɓa barin zukatanmu ba har sai bayan babu mu. Jan numfashi ya sake yi a karon farko kafin daga bisani ya ci gaba da magana. Ina kuma ƙara ba ku haƙuri Da abin da Turai ta yi muku wanda sam babu yawuna ko sa hannuna a ciki. Mu ne za mu baka haƙuri da har muka ɓoye ma gaskiyar inda muke. Har ga Allah mun yi hakan ne saboda tunanin dawowa cikinku tamkar sake yankar tikitin wulaƙanci ne a wajen Turai. Hakan ya sa muka yi ƙoƙarin nesanta kanmu da ku. Murmushin takaici Daɗi ya yi kafin daga bisani ya ce, "Na roƙe ki, ko ba yau ba, kar ki sake yi min hukunci da laifin da ba ni na aikata ba, domin na shiga tashin hankali na rashin ganin ku. Sannan ita Turai me ta isa ta yi? Ikonta ake, ba wai ita take yin ikonmu ba. Don haka ku manta da duk abin da ya faru, na miki alƙawari insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba da yardar Allah. Insha Allah, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Amin ya Allah, ku ɗauko kayan ku sai mu tafi gida." Haba Alhaji, gidan da aka tozarta su saboda shi, gidan ne zaka ce ta koma bayan an riga da an kwance mata zani a cikin jama'a? Ke Fati, me yasa ne kike son mayar da hannun agogo baya ne? Kina matsayin babba amma kina so ki mayar da kanki babbar kwabo eh? A'a, dai na yi mata faɗa. Gaskiya ai ta faɗa. Ba damuwa, su shirya zuwa da safe za mu tafi Kano insha Allah. Ni kaina sai na fi samun nutsuwa idan har suna kusa da ni. Mama ta kalli Daɗi tana faɗin, "Anya kuwa yaya, kawai dai a bar shi na zauna a nan ɗin." Idan kika ce haka, tamkar biki huce ba ko? Ajiyar zuciya ta yi cikin ranta, ba ta son zama kusa da Turai, sai dai ba ta son musu da shi ne ya sa ta amince ba don taso hakan ba. Bayan sun yi sallama sun koma ciki, Daɗi sun fita waje aka bar ta daga ita sai Hafiz. Da rarrafe ya ƙarasa gabanta yana mai kafe ta da idanu. "Kin kyauta hakan da kika yi ko? Kin kuwa san irin halin da na shiga? Na tabbatar da ana mutuwa kafin wa'adin mutum ya yi. Tabbas da tuni damuwa ta sa na jima a kushewata. Ka yi haƙuri, ni ma ba a son raina ne hakan ba. Na shiga damuwa fiye da yadda ka shiga, domin abu biyu ne na rasa a tare, abbana da kuma mijina." Janyo ta ya jikin shi, kusan a tare suka saukar da ajiyar zuciya. "Rayuwata ba za ta taɓa yin haske ba matuƙar babu ke a tare da ni Zahra. Ban san wane irin so nake yi miki ba. Sannan ba ke kaɗai ce kika rashin Abba ba. Ki sani wannan rashin namu ne gaba ɗaya. Mutuwarsa ta matuƙar girgiza ni. Tsakaninmu da shi kawai sai dai addu'a. Amma mun yi rashi babba wanda ba za mu taɓa samun abin da zai maye mana gurbinsa ba. Ƙara shigewa ta jikinsa ba tare da ta iya cewa da shi komai ba. Kiran Daɗi da ya shigo wayarsa ne ya sa shi miƙewa tsaye tare da ita. Yana faɗin, "Kin ga Daɗi na kira na a waya. Na san zai ce mu tafi. Ni kuma ban gaji da ganin ki ba. Ko za ki zo mu tafi masauki?" Fito da idanu ta tana faɗin, "Kai, a'a, ba zan iya ba. Ka tafi. Allah ya tsare. Gobe ai muna tare." "To menene a ciki? Daɗi kike kunya ko Anwar? Ni dai ka tafi kawai. Gobe za mu haɗu. Allah ya tsare." Shafa cikin ta yayi, idanunsa na akanta, fatan da yana lafiya. Tana gyaɗa kai ta amsa masa, lafiya lau yake. Haka ya tafi suna shauƙin juna. Da murna Khadija da Kande suka tare su bayan sun ci abinci sun yi wanka. Kande ta shigo ɗakin Zahra da yake gidan. "Sannunku da hanya, maman masu gida, duk gajiyar hanya ce ta sa kike shirin yin baccin yamma?" Tashi ta zaune tana murmushi. "Kawai dai na kwanta ne, ya aiki?" "Alhamdulillah. Ina matar gidan ne tunda muka zo bamu ganta ba?" Mama da ta idar da lazumi ta mata tambayar. Cikin jimami ta faɗa masa abin da ya faru. "Subhanallah, abu bai yi daɗi ba, Allah ya kyauta." Bayan fitar Kande, Zahara ta kalli mama tana faɗin, "Kin ga zumunci irin na Daɗi ko? Shi yasa lokacin nake ta son ke da Momi Fati ku fahimce ni. Kar a yanke musu hukunci. Kuma dai me ya riga da ya faru, sai dai a guji gaba kuma." Bayan kwana 2 da dawowarsu, Zahara ta koma gidanta, yayin da mama ta ci gaba da zama tare da Khadija a gidan Daɗi. Da daddare tana kwance a jikin shi suna kallon Arewa 24, hannunsa cikin nata yana murzawa. "Yaya Hafiz, menene? Ka yi haƙuri ka dawo da Halima ɗakinta." "Za ta dawo, amma ba yanzu ba." "Me yasa?" Ta masa tambayar tana mai tashi zaune, idanunsa a kanta ya ce, "Na fi so sai ta nutsu ta fahimci rayuwa sannan. Ni dai ka yi haƙuri don Allah komai ya wuce. Sati ɗaya fa, na tabbatar da yanzu ta gane kuskurenta, kuma na sha ganin kiranta amma ba ka ɗaga. Don Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce don Allah." Shiru ya mata, ta masa cakulkuli Ya riƙe hannayenta yana dariya. Ke ko? Shikenan, na ji za ta dawo. To yaushe? Ba daɗewa insha Allah. Sumbatarsa ta yi a baki. Na gode sweet baby na. Albishirinki, goro fariƙal. Ina hanyar dawowa muka yi waya da Daddy, suna hanya tare da Momi, ya dawo da ita. Rungume shi ta yi, kai gaskiya na ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Amin. Banda bakin yi muku godiya ke da mama. Na tabbatar da ƙoƙarinki da na mama ne ya sa Daddy ya amince Momi ta dawo. Ka daina godiya domin mahaifiyata ce. Ba zan taɓa farin ciki ba matuƙar ba ta tare da mu. Haɗe fuskokin sai yana goga hancinsa jikin nata. Ina son ki, irin son da baki ba zai iya furta ba. Murmushi ta yi, haka nake jin ka a raina, ko ma na ce fi. Na yarda a da kina jin kamar haka ɗin dai. Amma ba zan yarda ya fi ba. Zo mu je ɗaki ki ji. Mama ta shigo ɗakin Momi don yi mata sallama, kasancewar yau za ta tare a gidan da Hafiz ya siya mata a Jambulo. Ta tarar da ita ta idar da sallah tana cire hijab. Hajiya Turai, za mu tafi gida. Kiran dai a dole sai kin yi kitson wance, duk da ba a da gashin wancan. To sawa ya dawo da ke Kano, hakan ba zai burge ni ba, har sai idan kin sa ya aure ki mun zama kishiyoyi, sannan ne zan tabbatar da kin isa kin tumbatsa. Dariya mama ta yi tana faɗin, mai hali baya taɓa barin halinsa sai mai tsananin rabo. To Allah ya kyauta, sai ki sa himma ki ta yin haushin naki ke kaɗai. Har ta kai ƙofa ta juyo tana kallonta. Kina ji ba? Ina so na baki shawara, ki lallaɓa sauran igiyoyin aurenki biyu da suka rage. Kar ki je garin janye-janyenki ki janyo tsinkewar sauran. Don wannan karan ba zan sa ya dawo da ke ba. Don kin san a yanzu ma alfarma ta kika ci. Har ta fita Momi ta kasa koda motsi. Bare har ta samu zarafin mayar mata da amsar maganarta. Zama ta dubus akan gado, Alhaji ka cuce ni. Haka kawai ka janyo mini raini a wajen wannan wulakantacciyar matar. Zahara tana zaune falo tana danna waya, Halima da Hafiz suka fito ɗakin shi suna dariya. Kallo ɗaya ta musu ta kawar da kanta. Zama ya kusa da ita, ya dai madam, sannu da hutawa. Yauwa, sannu da fitowa. An tashi lafiya? Ta gaishe shi cikin murmushi. Lafiya lau, idanunta akan Halima da ta zauna gefen shi. Halima, an tashi lafiya? Ya gajiyar hanya? Lafiya lau, ta amsa mata fuska ba yabo ba fallasa. Zan fita, akwai abubuwan da nake so na kammala yau saboda gobe da sassafe insha Allah za mu bar nan zuwa Lagos. Jirgin dare za mu bi zuwa India. Don haka ki shirya cikin lokaci. An gama sweet baby na. Amma ina so na je na yi wa mama da Momi sallama. Ki dai je wajen mama, ba ta ce da shi komai ba don ta riga da ta fahimci baya so tana shiga wajen Momi. Tun da dai ta ki sakin komai ya wuce. Ko ranar da suka je gaishe ta da ɓacin rai suka bar gida. Suka raka shi mota, sai bayan fitar shi suka dawo ciki. Zahara har ta kai ƙofa ta juyo tana amsawa. Na san ko ki faɗa ko kar ki faɗa, kina jin farin ciki a ranki. Kina jin kin yi nasara a kaina ba? To ki bar murna, karanki ya kama zaki. Ta yi kwafa. Farin ciki kuma? Eto, ina farin ciki saboda kasancewar na isa da mijina, duk abin da na ce shi yake yi. Domin ba dan ni ba, da har yanzu kina gida. Wannan ma abin farin ciki ne gaskiya. Sai dai ne hamdala ga Ubangiji. Ki lokaci ne, lokaci mai juyawa ne. Kar ki fatan ya dawo kaina, domin lamarin ba zai yi kyau ba. Tafiya ce dai ko? Ga ki ga hanya za ki gani ne. Na ga alkhairi, Allah kuma ya baki sa'a. Ki dai kiyaye harshenki, domin shi ne yake kai mu ga dana sani. Daga haka bata ce da ita komai ba, ta yi shigewar ta ɗaki. Zama ta gefen kujera, idanunta sun ciko da hawaye. Ya zan yi? Ko na yi ƙoƙarin hana kaina kishi da Zahra ba zan iya ba. Saboda Allah, ina adalci a nan ɗin, a ce dole sai an yi tafiya da ita, ni kuma ko oho, saboda kawai babansa ɗan uwan babanta ne, a dole sai an nuna mini wariyar launin fata. Ai ko ma menene, su ne ba sa so a zauna lafiya. To mai sauraro, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Kuskuren Waye. Kuskuren da yake ciki Allah ka yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ya haɗa mu aladan da ni da kuma sauraro. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Nishaɗin Kowa domin jin mu ɗauke da wasu sababbin littattafan. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.